Naziru Sarkin Waka ya faɗi wasu abubuwa guda shida wadda yake nuni hukumar tace fina-finai ta jihar Kano zalunci take shirin masa. Masana'antar Kannywood dai akwai yiwuwar an fi daɗewa wurin damawa da fitaccen jarumi kan fitaccen jaruma, ko da yake matan sukan yi aure, wasu kuma ba auren suka yi ba, amma ba a damawa da su kamar jarumi. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Alhaji Ismail Na Abba Afakallahu, ya bayyana abin da ya sa ba zai saka baki cikin batun zarginsa da ake wa fitaccen mawaki Dauda Kahutu Rarara da saka matar aure cikin bidiyon waƙar mai taken Jiha Ta. Maryam Muhammad, wadda Rarara ya saka cikin bidiyon wakarsa mai suna Jihata, ta karyata jita-jitar cewa ita matar aure ce. Naziru Sarkin Waka ya faɗi wasu abubuwa guda shida wadda yake nuni hukumar tace fina-finai ta jihar Kano zalunci take shirin masa. Mawakin ya faɗi abubuwan guda shida ne a hiransa da Radio Freedom a Kano, jim kaɗan bayan cika sharuɗan belin da ya yi aka sako shi. Na farko, a cewarsa bai aikata laifin da ake zarginsa ba, wakokin sun jima da fita kuma ba shi ne ya yi dillancin fitar da su ba. Na biyu, ya ce bai taɓa kullatar wani cikin abokansa a harkan waƙa ba. Na uku, Nazirun ya ce shi ba ɗan masana'antar Kannywood ba ne, kawai dai zumunci ne a tsakaninsu kuma bai taɓa yin rijista da su ba. Na huɗu, ya ce ya ga abubuwan mamaki da nishaɗi a gidan yari. Ya kara da cewa mafi yawan da ya gani matasa ne kuma ya je kallon ƙwallon kafa a gidan. Sannan na huɗu, ya haɗu da jama'a da dama a gidan waɗanda suka nuna masa soyayya. Na biyar, ya ce ba karamar wahala yake sha ba a lokacin da yake haɗa waƙa, hakan ya sa wakokinsa suke zama fitattu. Naziru ya ce yakan shafe sama da wata guda ba tare da ya je ko ina ba don samar da waƙa. Abu na shida, Naziru ya yi alkawarin zai fitar da wata sabuwar waƙa da za ta yi bayani kan rayuwarsa a gidan gyara hali. A masana'antar Kannywood dai akwai yiwuwar an fi daɗewa wurin damawa da fitaccen jarumi kan fitaccen jaruma, ko da yake matan sukan yi aure, wasu kuma ba auren suka yi ba, amma ba a damawa da su kamar jarumi. Ali Nuhu jarumi ne wanda ya kai sama da shekara 20 a masana'antar, wanda har yanzu ana damawa da shi kuma yana lokaci. Kwatanta shi da wasu jarumai mata wadda ba su yi aure ba kuma har yanzu suna masana'antar Kannywood. Ta wani hannun kuma idan kuka duba Umar M. Sharif da Maryam Yahaya, wanda suka yi fice ne a fitowa a fim tare a fim da Ali Nuhu ya ba da umarni mai suna Mansur, wanda har yanzu ana yawan fina-finai tare da Umar M. Sharif kasancewar shi jarumi ne, Maryam Yahaya kuma ba kamar na da ba. Sai dai kuma yawan jarumai mata sukan yin fice cikin ƙaramin lokaci kuma sai su yi shiru cikin ƙaramin lokaci, wadda jarumai maza kuma sai sun daɗe kafin su yi fice, idan sun yi fice sai sun daɗe. Akan iya cewa jarumai mata sukan yi aure ko kuma ba su jajircewa wurin shirya fina-finai ko kuma ba da umarni a masana'antar, wadda hakan ya sa ba a jimawa wurin damawa da su a masana'antar Kannywood. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Alhaji Ismail Na Abba Afakallahu, ya bayyana abin da ya sa ba zai saka baki cikin batun zarginsa da ake wa fitaccen mawaki Dauda Kahutu Rarara da saka matar aure cikin bidiyon waƙar mai taken Jiha Ta.
Afakallahu ya yi maganan ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a ofishinsa ranar Juma'a. Ita dai waƙar ta Rara an tsara ta ne don nuna alhini kan tashin-tashinar rashin tsaro da ke karuwa a jihar Katsina, kuma Ali Nuhu da Isa Alolo ne suka bayar da umarni wajen shirya bidiyon. Sai dai cikin wannan mako an gano cewa ashe jarumar da Rarara ya saka cikin bidiyon wakarsa matar aure ce, kuma tuni mijinta ya sha albashin maka mawakin a kotu don bi masa hakinsa. Mijin mai suna Abdulkadir Inuwa ya shaida cewa aurensu da Maryam Dududu bai wuce watanni 5 ba, kuma ya sha albashin maka Rara a kotu domin ya saka matarsa a fim ba tare da izininsa ba. Tuni mijin jarumar ya garzaya hukumar Hisba ta jihar Kano da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama don bi masa hakinsa. Dama dai tuntuni akwai ka'idodin da hukuma ta gindaya ma kowane darekta game da matan da suka cancanta a saka su cikin kowane irin shiri don magance faruwan irin wannan matsala. A hiransa da 'yan jarida a ranar Juma'a, Afakallahu ya ce hukumarsa ba ta samu kowane korafi akan batun na Rara ba, kuma ba wani jami'i ko wata ƙungiya ko wani abun da aka kawo musu. Kamar yadda kowa ya gani a kafafen sada zumunta, haka ma mu ma mun gani, in ji shi. Ya kara da cewa sannan abin da bai zo gabanka ba, kun ga ai ba za mu ce komai ba har sai mun ga abin ya bijiro ko kuma an zo da shi. Akan batun da wasu ke yi na cewa ko da an kai wa hukumar maganan gabanta ba abin da zai faru saboda kusancin Rarara da Afakallahu, sai shugaban ya yi dariya ya ce, ai kun san mutane kowa na da abin da yake cewa, ba kuma yadda za a yi a hana mutum faɗar ra'ayinsa. Abin da babu shine ba a da tabbacinsa sai idan har abin ya tabbata. Don haka tun kamin a je ko ina mutane sun ci Talata sun ci Laraban abin, sun yi wa kansu hukunci. Don haka yanzu ba za mu iya ce a'a ko e ba akan wannan zargin. Don haka sai abin ya bijiro za mu tabbatar da yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa. Maryam Muhammad, wadda Rarara ya saka cikin bidiyon wakarsa mai suna Jihata, ta karyata jita-jitar cewa ita matar aure ce. Idan mai kallo bai manta ba, mun kawo muku rahoton cewa mawakin siyasan nan ya saka matar aure a wakarsa mai suna Jihata, wadda mijin nata mai suna Abdulkadir Inuwa ya sha albashin zai maka sa a kotu. Sai dai jaruman ta fito ta karyata jita-jitar, inda tana cewa ita ba matar aure ba ce domin ya sake ta. Ga bidiyon nata.
Assalamu alaikum, sunana Maryam Muhammad. Ni ce wacce ake cece kutan akan ina da aure, Rara ya sa ni a bidiyon Jihata. To ni tabbas na yi aure, amma a yanzu ba ni da aure. Shi mijina da ya fito ya ce haka, dama yana so na koma gidan shi ne saboda sakin wulakancin da ya min ne. Ba zai iya zuwa gidan mu ya haɗa ido da iyayena ba, ya fuskance su ya ce zai dawo da ni. To shine ya zagayo ta wannan hanyar saboda ya ɓata min suna, ya zubar min da mutunci, kuma ya zubar wa da Rara mutuncinsa. Ni ba Rara ne ya ɗauke ni a waƙar Jihata ba, producer ne ya ɗauke ni, kuma ba shi ma producer ba ɗauka ta ba, ƙawata ya ɗauka, sai ta ɗauke ni ta tafi da ni. Kuma da na je sai da na kira mahaifiyata na haɗa su da su a waya suka yi magana, sannan suka ce daga baya idan aka dawo za a je a tantance. Amma shi ne ya zagayo daga baya yake cewa ina da aure, to ni ba ni da aure. Kuma shi Rara ma bai ma sani ba sai ranar da na zo za a ɗauki bidiyon ya ce wace ce wacce kace an zo da ita, ya nuna ni aka sani a bidiyon. Amma babu ruwan shi, kawai ya yi haka ne saboda ya ɓata.
Alhamdulillahi ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli nar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan dubun gaisuwa da fatan alkhairi, ina so in yi amfani da wannan dama miƙa saƙon Fatan alkhairi da kuma godiya mai ɗimbin yawa ga al'umma baki ɗaya waɗanda suka ainihin taya ni alhinin wannan abu. Na gode, na gode da masu fatan alkhairi da kuma masu addu'a. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Allah kuma ba mu jajircewa ya tsaye da mu akan gaskiya duk zafinta duk kuma wahalarta. Ma'assalam.